أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwana mata da muka haɗu a farfajiyar wannan gida, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, 18 ga watan Jumadal Akhira, hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, ne daidai da 20 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. A farfajiyar wannan gida domin taya ahalin wannan gida, 'yan uwa, makusanta, masoya na kusa da na nesa, murna da farin ciki akan wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu na shaida auren ɗiyarsu Zainab, wanda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a wannan yammaci mai albarka da ya sanya wannan zama namu ya zamanto zama ne na alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da dukkanin alkhairai da ake nema ko ake buri a cikin zamantakewar aure, ya kuma kare su daga dukkanin wani abin ƙi. Sannan ku da ƙoƙari bayan Allah zuwa taruwa irin wannan yanayi na sanyi, kuma taron da za a yi shi a cikin farfajiya, lallai an samu azima, ma'ana an samu ƙwarin gwiwa a zuciya na zumunci ko sadar da zumunci da kuma kwaɗaituwa zuwa ga abin da yake na alkhairi da za mu tunatar da juna. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da duk wanda wannan zama, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah kuma ya sanya mana wannan zama cikin ayyukanmu na alkhairi, ya sa kuma mu amfana da ribar da ake buƙata ko ake fata da ma abin da ba mu tunani ba, Allah ya saka mana da shi a cikin albarkacin wannan zama din. Kamar yadda yake abu sananne, duk sanda aka zo za a yi zama irin wannan a munasaba ta aure, abubuwan da ake tattaunawa akai ba sa wucewa abubuwan da suke da alaka da zamantakewar aure. Kullum ya kamata ya zamanto dan adam musulmi in yana kallon abubuwa waɗanda suke na shari'a, na addini, ta fuskar hukunce-hukunce, wajibai ne ko mustahabbai ne, ko ma abin da suke mubahat ne, ma'ana abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta wa 'yan adam musulmi akan su yi shi, to ya godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya cewa rayuwar aure ta zamanto wani dausayi, wata farfajiya da ɗan adam yake samun nutsuwa da kamala a cikinta. Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani: "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun." Duk wani abin halitta Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi ɓangare biyu, jinsin mace da jinsin namiji, kuma ya sanya zuwansu da kasancewarsu a tarayya da juna to shine cikar kamalar wannan halittar da samun nutsuwa ta zuci da samun kwanciyar hankali da samun aminci. Shi sa Allah Madaukakin Sarki ya ce: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Allah Madaukakin Sarki yake gaya mana cewa ya halittawa mazaje mataye waɗanda suke daga jinsinsu domin su samu sukuni, domin su samu kwanciyar hankali, domin su samu aminci, su ji cewa rayuwarsu yanzu ta cika, ta zamanto rayuwa ta cikakken mutum da yake kunshe da nutsuwa da kwanciyar hankali. Sannan Allah Madaukakin Sarki ya sanya a tsakanin waɗannan ma'aurata mawaddatan wa rahma, akwai ƙauna, akwai jin ƙai, akwai tausayi a tsakani. Lallai wannan akwai hikima ta Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan hukuntawa ta sa wannan kara ta da take kauniya wa shar'iyya. To amma kuma a ɓangare da sai ya zamanto mukan gani cewa wasu ma'auratan ga su a cikin rayuwar auren amma ba sa samun irin waɗannan abubuwa na kwanciyar hankali da nutsuwa. Ga su a cikin rayuwar auren amma ba su samu wannan farin ciki ɗin da ake samu a cikin zamantakewar aure ba. Daidai lokacin da kuma muna ganin waɗansu sun samu wannan farin ciki ɗin, sun samu wannan nutsuwar, sun samu wannan aminci ɗin. Wannan sai ya tabbatar mana da cewa ashe Akwai wasu abubuwa waɗanda suke taruwa su tattara su tabbatar da farin ciki a cikin rayuwar aure. Akwai kuma abubuwan da in aka rasa su ko kuma aka aikata su a cikin rayuwar aure, to suke bayuwa ga zuwa ga wannan rayuwar auren a kasa samun sukunin da ake nema a samu a ciki, a kasa samun wannan kwanciyar hankalin. Irin waɗannan abubuwa da har kullum malamai suke tunatar da mu, waɗanda suna nan a cikin alƙur'ani, yake faɗinsa ne da abin da yake aikinsa ne na cikin zamantakewarsa da ya yi da shi da iyalansa, suka tabbatar da cewa lallai idan an yi riko da waɗannan abubuwa to rayuwa take daɗi. Kamar yadda ake bibiyar yau da gobe da abubuwan da rayuwa ta yau da gobe take tabbatar da su wanda ba su saba ma koyarwa na addini ba, su ma ake zaƙulo mana hanyoyi da dabarun da ma'auratan da suka yi riko da wannan sai su samu rayuwa mai farin ciki. Da haka daga cikin irin waɗannan hanyoyi ne na zaɓi waɗansu kaɗan a ciki, kuma da nake ganin la'alla suna da muhimmanci sosai kuma suna da rawar da suke takawa gurin samun amintuwa a cikin rayuwar aure. Nake so in tunatar da amarya da dukkaninmu baki ɗaya, domin dai a samu rayuwar da za a ce da ma'auratanta lallai waɗannan ma'aurata ne da suke rayuwa cikin farin ciki, lallai waɗannan ma'aurata ne da suke rayuwa cikin sa'ada. Hanya ta farko wadda za a samu sa'ada a cikin rayuwar aure da kwanciyar hankali, ya zamanto ma'auratan nan guda biyu masu taimakon junansu ne akan da'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, akan bin dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Wallahi duk wata tarayya a duniya ko in dai har ta tafi akan doron sabawa Allah Maɗaukakin Sarki, to ba za a samu sukuni a cikin ta ba. In dai har ta samu akan abin da ba neman yardar Allah bane ba, to wannan tarayyar ba za a samu gardi da nasara a cikin ta yadda ake tunanin za a samu ba. Lokacin da daga ɓangaren miji da ɓangaren mace ya zamanto kowanne a ciki tun farko ma bai tsantsanta niyyarsa gurin yin auren ba, an zo zamantakewar ba a yin ƙoƙarin a bi dokokin Allah a cikin zamantakewar da saukewa juna hakkokin da Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta wa juna, da cika rayuwar da abubuwan da yake na zaluntar juna ne ko kuma zaluntar karan kai, ma'ana ɗan adam ya zakewa abin da Allah da manzansa suka hana shi, ya zamanto cewa rayuwar ni in na tsira babu damuwa ta da abokin zamana ya tsira ko bai tsira ba, to wannan rayuwar ma'auratan ciki ba za su samu farin ciki a tsakaninsu da juna ba. Wannan ka'ida ce. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya gaya mana duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ko mace, alhalin yana mumini, to zai rayar da shi rayuwa mai daɗi, rayuwa ta farin ciki, kuma zai sakanta mishi da kyakkyawan sakamako da mafi kyawun abin da ya aikata. Ashe duk musulmi a karan kanka kaɗai idan kana so ka samu farin ciki rayuwa, kana bin shi ne da me? Abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka umarni da shi ka aikata, abin da shari'a ta hane ka da shi ka hannu. To lokacin da ya zamanto ka samu wannan gyaruwar a karan kanka, sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa ka da mace da take rayuwa a ƙarƙashin ka. Allah ya haɗa ki da miji wanda yake abokin rayuwarki ne kuma jagoranki, majibincin lamarinki. Kuke ƙarfafa juna akan abin da yake na alkhairi da ke da shi duka, to sai ki ga Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wata nutsuwa da aminci a tsakaninku. Cikin sauƙi sai ki ga Allah ya sanya soyayyarki da amintuwarki a cikin zuciyar mijinki, kamar yadda shi ma zai sanya tashin a cikin zuciyarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda." Lallai duk wanda suka aikata ayyuka na ƙwarai bayan sun yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, suka zamanto sun zage dantse gurin yin ayyuka na ƙwarai, kyawawan ayyuka da Allah ya yarda da su kuma yake so a yi su, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya cewa su zamanto ababen so, ababen ƙauna a cikin al'umma. Shi sa malamai suke cewa yana daga cikin alamomi da ake gane nagartaccen mutum shine kaga mutum yana kan abubuwa na nagarta kuma Allah ya sanya soyayyar shi a cikin zukatan bayi. Ba wai soyayya wadda za ta fi kamar kumfar teku ba, soyayyar da ake yi wa ko wasu ko wasu mai, a'a, ba irin wannan ba. Soyayya wadda zaka ga an haɗu akan hanyar Allah, ba don kuɗi ba, ba don dukiya ba, don wani abu na ƙyale-ƙyalen rayuwa ko sharholiya ko kaza ba, ka ji wani ya sanya soyayyar shi a cikin zukatan mutane kuma ana kyautata mai zato bisa abin da ya bayyana ba tare da tsarkake matsayinsa a gurin Allah ba. To lallai wannan sai ka kyautata mishi zaton cewa lallai yana aiki na ƙwarai. Da haka ashe sanda ma'aurata suke so su samu aminci a tsakaninsu, Su samu farin ciki, to su zamanto masu taimakon juna akan da'a ga Allah Maɗaukakin Sarki da biyayya da abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ya ishe su samun nutsuwa da farin ciki addu'ar Manzo sallallahu alaihi wasallama da yayi. Buga mana misali don mu ƙara fahimtar inda nuktan nan ta dosa. Manzo Allah ya yi addu'a na samun rahama ga ma'auratan da ɗaya daga cikinsu ya tashi cikin dare zai yi sallar dare, ya tashi abokin auratayyarsa, ma'ana mace ta tashi ta tashi miji, ko miji ya tashi ya tashi mace domin su raye daren su da neman yardar Allah. Kina ganin addu'a Manzo Allah za ta faɗi haka? To jin kai, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanka, to sai ya shiga lamarinka, sai ya taimake ka, sai ya baka nutsuwa, sai ya baka aminci, sai ya baka kwanciyar hankali. Da haka mataki na farko na ma'aurata wanda suke rayuwa cikin farin ciki shine ya zamanto suna taimakon juna, suna tallafar juna a gurin bautata wa Allah Maɗaukakin Sarki da kuma kiyaye dokokin Allah a tsakaninsu da kuma karan kawunansu. Abu na biyu cikin hanyoyin da malamai suke ambatawa shine ya zamanto kowanne a cikin ma'aurata ya ƙware gurin sanin yaren da zai yi wa abokin zamantakewarsa magana da shi. Domin magana, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta a matsayin cewa ita ce hanyar da za ta sadar da ɗan adam wurin isar da abin da yake cikin zuciyarsa ga ɗan uwansa. Wannan shine asali. Da haka duk sanda ya zamanto ina so in yi magana in furzar da abin da yake raina na farin ciki, na san kalmomin da zan zaɓa. Sanda nake so in isar da damuwa da baƙin ciki, na san kalmomin da zan zaɓa. Sanda nake so in isar da saƙon ɓacin rai idan an mun ba daidai ba, na san kalmomin da zan zaɓa. Sanda zan yi magana da na sama da ni, na san abin da zan yi amfani da shi na kalmomi, kamar yadda wanda yake ƙasa da ni ko yake daidai da ni, kowanne na sani. Sanda zan yi magana watakila da wanda muke yare ɗaya ko muke rayuwa a gari ɗaya, na san me zan ce. In akasin haka ne, shi ma na san me zan ce. Ashe kenan a ƙa'ida ɗan adam ya kamata ya zamanto yana da ma'auni gurin kalmomin da zai dinga amfani da shi. Lokacin da duk kika zamo cewa kowa za ki iya gaya mishi kowace kalma ba tare da tantancewa ba, da Allah wannan za mu kira ta ta san me take yi? Ba ta sani ba. To wannan misali kenan a rayuwarki da sauran mutane, ina ga zamantakewa da miji. Wanda duk ya ƙware gurin sanin me zai gaya wa matarsa na kalmomin da lokacin da yake so ya sanya ta farin ciki, ya shawo tunaninta, ya isar mata da abin da yake so na damuwa ko na ɓacin rai, ita ma take da wannan, to za ki gani suna rayuwa cikin mutunta juna da darajta juna. Wadda duk ta san komi ɓacin rai, komi damuwa, ga iya gejin kalmomin da za ta gaya wa miji, ba za ta shallake su ba. Wadda duk ta san cewa komin irin yadda al'amura suka cuɗe, suka dukunkune a cikin rayuwar aure da ɓacin rai, ta san iya kalmomin da za ta gaya wa mijinta na ɓacin rai, to wannan ta san me take yi a cikin zamantakewar aure. Wadda ko ba ta iya tantancewa, an ranta ya ɓaci, duk abin da ya zo bakinta za ta gaya wa miji, ko shi in ran shi ya ɓaci, duk abin da ya zo bakin shi na ɓacin rai, bakar kalma, zagi, cin mutunci, gori, duk zai iya faɗa. To wannan gidan za ki gani kawai ana zama da juna ne don dole. Idan Allah ya nufa rayuwar auren za ta miƙe, sai ya zamanto kullum a cikin zukatansu akwai tabo na kalmomin da suka jefi junansu da shi, akwai tabo na irin damuwoyin da yau da gobe za su iya bijirarwa. Abu ƙarami ya faru sai ya tuno miki da na bara, da na shekaran jiya, da na kaza, saboda kalma tana yin tasirin da wallahi wani lokaci abin da za a yi a hannu baya wannan tasirin. Zuciya takan yi saurin amsa saƙo na kyautatawa sama da yadda watakila gabbai za su amshi wannan saƙon. Shi yasa sai a miki abu ɗan ƙarami, amma in mutumin da ya miki mai muhimmanci ne kuma ya miki a yanayi na darajtawa da mutuntawa, sai abin ya miki farin ciki, ya zauna a zuciyarki. Kamar yadda mutumin da yake da muhimmanci a gurinki, in ya gaya miki kalma mara daɗi, ko ni kankantar wannan kalma wataƙila da za a kwatanta ta da wasu, kuma ko ni girman matsayin da shi yake da shi a gurinki, amma sai kalmar ta miki zafi saboda kina ga kin fi gaban ya gaya miki wannan kalma din a irin abin da yake tsakanin ku na mu'amala. Da haka dai abin da nake so in ce, lallai amarya da ma dukkanin wata mace wadda take rayuwa da miji, to ta yi ƙoƙari ta samu ƙwarewa gurin kalmar da za ta dinga mu'amala ko magana da mijinta da shi, saboda yadda kalma take da tasiri.
Saboda yadda kalma take isar da saƙo a cikin zuciya, kamar yadda kuma kalmomi sukan zamanto sun zauna a cikin zuciya su ba da adireshin yadda za a ga mutum ta fuskar mutunci ko akasin haka. Ko da kuwa ana yanayin bacin rai ne, mata da dama sukan samu tasiri a gurin mazajensu saboda irin kalmomin da suke musu amfani da shi. Sai ki gani ta san dabara yadda za ta juya lafazinta, ta san irin yadda za ta yi amfani da tausasan kalmomi ta isan mai da sako, sai ki ga ta samu tasiri a kansa, ta shiga mai da ra'ayin da take so, ta shiga mai da manufar da take so, ta shiga mai da muradin da ta nufa, duka saboda ne ta san yadda za ta saka gurbin kowace kalma a kuma kowane irin yanayi. Da haka dai samun ma'aurata da za su samu wayewa da ƙwarewa da lura akan abin da ya shafi yanayin maganar da za su ringa yi a tsakaninsu da juna yana daga cikin sirrin da zai sa ma'aurata su zamo cikin farin ciki, cikin rayuwa wadda take cike da kwanciyar hankali, musamman a ita ɓangaren mace wadda har kullum da kasancewar cewa ita ce a ƙasa, to ya zamanto galibin kalmomin da za ta dinga mu'amalantar mijinta da shi kalmomi ne wanda suke nuna mutuntawa da darajtawa, kalmomi ne wanda suke nuna cewa an yadda da cewa wannan jagora ne, jigo ne, ana ganin kimarsa, ana ganin mutuncinsa. Kalmomi ne wanda suke ba da adireshin tarbiyyar da horo da kika samu a gida na irin yadda aka ɗora ki akan gwadabe na mutunta waɗanda suke sama da ke. Ita mace har kullum ba a santa da karan tsaye ba, ba a santa da kausasa lafazi ba, ba a santa da kalmomi na rashin kunya da rashin darajtawa ba, ba a santa da kalmomi wanda za ta sa miji ya ji a zuciyar shi cewa ba yi da kima, ba yi da daraja a gurinta ba. Wallahi duk namijin da yake zaune da matar shi da ba ta auna irin kalmomin da take gaya mishi wurin matsayi da darajar shi, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, yana da wani ƙurji a cikin zuciyarsa wanda yake sa shi yake jin cewa yana rayuwa kamar ta ƙasƙanci. Ko da bai faɗa ba, zai ji cewa bai isa ba. Shi kuma namiji duk sanda ya wayi gari yake jin wannan ciwon na bai isa ba, to akwai matsala. Duk sanda ya wayi gari baya ganin daraja da ƙadarinsa a zahiri a cikin mu'amala da maganar da ake masa, to yana da damuwa a cikin zuciya, kuma wannan ne ba. Da haka sanin kalmomi da za a yi magana da su da kuma yadda za a mu'amalanci juna yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda cikin hanyoyi wanda ina ganin ita ce ta uku kenan, shine ya zamanto wannan ma'aurata sun samu fahimta a tsakaninsu ne yadda za su mu'amalanci juna da abin da kowane ɓangare yake so ko yake faranta mishi rai, da kuma kaucewa abin da yake zai zamanto damuwa da ɓacin rai a tsakani. Shi yasa har kullum nake cewa duk sanda na samu dama, amarya in ta shiga gidan aure ta kaddara aiki ne ja a gabanta na fahimtar wannan bawan Allah da yanzu Allah haɗa ni zamantakewa da shi. Kin ga duk wannan wayar Zainabu, I love you, I miss you, chat da me da me baya nuna hakikanin mutum, ko yana nunawa? Baya nunawa. Saboda a lokacin da kafin a yi aure ana wanda ake magana da shi gamsar da shi cewa abin da kake so ɗin mai kyau ne, mai kyakkyawar ɗabi'a ne, na iya magana, na iya kaza, na iya kaza, na iya kaza. Action ɗin da kuke yi ma wa juna da maganganun da kuke wa juna, ko da ba ku kudure ba, saƙon da suke isarwa kenan. Shi sa sai kowa ya ɓoye abin da ya san mara kyau ne, sai ya bayyanar da abin da yake mai kyau. Kowa yana ƙoƙarin ya buɗe abin da yake zai ƙayatar da ɗan uwansa, ya faranta mishi zuciya. To in kina neman gaskiya a cikin mu'amala da zamantakewa kika samu rayuwar aure, to ƙarshen bayyanar gaskiya kenan. Domin duk yanda kika kai da ɓoye wani abu, wallahi sai kin gaji haƙiƙa ta fito. Duk yanda ya kai da ɓoye wata ɗabi'arsa, wani halinsa, wani salon maganarsa, wani kaza, sai yau da gobe ta bayyana. Da haka lokacin da aka zo za a fara zamantakewar aure, ina tattaro hankalina ne da tunanina yanzu in fahimci wane ne wannan bawan Allah da Allah ya haɗa ni zamantakewa da shi, me yake so, me baya so, me in na yake sa shi farin ciki, me in na yi ran shi nake ganin ya sosu, ko da kuwa bai fito ya gaya mun kuru-kuru cewa ran shi ya sosu ba. In gane alamun yadda tun daga fuskar shi ko da bai furta komai ba, in gane alamun sosuwar zuciya da bacin rai a fuskar shi ko da bai furta min komai ba. In fahimci menene abin da zai yi zai samu gamsuwa da ni a matsayina na matar shi, abokiyar zamantakewar shi.
Ta fuskar ayyukan da zaki iya yi da gabanki ko da bakinki ko a mu'amalolin da zaki yi, menene kuma abin da zai ba da sako akasin haka? Sanda yake bacin rai, ya zan yi in sako da shi daga tsirin bacin ran da yake ciki? Sanda yake cikin farin ciki, ya zan yi in tattali wannan farin ciki da yake da shi? Wannan aiki ne da kan kowace mace da take rayuwa a gidan aure, kamar yadda shi ma namiji aiki ne a kansa haka. Sai dai kawai duk sanda aka tashi magana, lokacin da muke isar da sako ma junanmu mata, mukan isar da shi ne da cewa me ga abin da yake kanki. Wasu ana magana sai ki ji ko ana ba da feedback ko comment, sai a dinga su ma mazan ba a gaya musu, su ma kaza. Malamai maza suna iya nasu ƙoƙari, amma abin da har kullum yake cikin abin da zai sa ki gamsuwa da farin ciki a rayuwa shine in kika ɗauki aurenki a matsayin ibada, kuma kina yin duk mai yiwuwa gurin ƙawata wannan ibadar taki, kuma ki ɗauka cewa ke kina yi ne don neman sakamako a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, ba wai kina yi ba ne ba saboda ban gishiri in ba manda. Sanda kika ɗauki rayuwar aure a haka, za ki samu nutsuwa sosai fiye da yadda kike zato. In yi don neman yardar Allah, in yi don bin umarnin Allah da manzansa, in yi don kwaikwayon matan sahabbai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya suka rayu, in yi don in sauke haƙoƙin da Allah ya ɗora mu, in yi saboda ina kwaɗayin Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada wa nagartattun mata wanda suka biyayya a mazajen su aljanna. To sai ki ji kin samu ne sauƙi, kuma kin ƙara samun karsashi akan abin da kika sa a gaba na wannan ibadar aure. Da haka dai nuktan nan shine lallai ki ƙoƙarin fahimta ta mijin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki ta fuskar bukatunsa da abin da yake so da wanda baya so, da abin da zai sa shi farin ciki da wanda ba zai sanya shi farin ciki ba, da meye in ya shiga yake buƙata, sanda yake farin ciki me yake buƙata, sanda ya shiga damuwa me yake buƙata, sanda ya dawo gida, sanda zai fita, da komi. Saboda karanta shi to kamar wani mabuɗi ne kika ba ma wa rayuwarki, kika ɗauke shi a hannunki kika buɗe zuciyar shi, domin da wannan ne sai ya samu nutsuwa da aminci da ke. Kuma da wannan ne idan har Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ki da miji na ƙwarai, to shi ma zai dinga ƙoƙarin ya kamanta miki, saboda dole zuciya daman tana ansar wanda yake kyautata mata ne, yake mata abin da yake na daidai. Abu na gaba wanda yake cikin abubuwan da suke tabbatar da farin ciki da nutsuwa a cikin rayuwar aure kuma tsakanin ma'aurata shine haƙuri da juna, yalwar ƙirji, juriya. Dole sai an samu wannan a cikin rayuwar aure. Ita rayuwar mu ga baki ɗaya ba za ta yi wa duk wani ma'abocinta daɗi ba lokacin da ya ce ni ba ni da haƙuri. Shi sa lokaci sai ki ga beken mutanen da an yi abu su dinga ni ba ni da haƙuri. A wala da rashin haƙurin ki akwai inda dole sai kin yi haƙuri din. Da haka rashin haƙuri ba wai wata sarƙa ba ce mai walwali da zaki wa kanki ado da ita har ki dinga tinƙaho da ita. Haƙuri a cikin rayuwa yana cikin abin da mutum ma ya kamata ya dinga roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya azurta shi da kyakkyawan haƙuri a cikin rayuwa. Don haka a cikin rayuwar aure dole sai an yi haƙuri. Miji ne Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa ki da shi wanda yake zo mu zauna zo mu saba, ƙa'idar zamantakewa ko a gurin Hausa ma ayanci tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani. Kai ko ba samu saɓanin ba, dole fa sai an yi haƙuri. Wata rana ke da kanki saɓawa kike yi da kanki, wata ran kawai zaki tashi ki ji ba kya jin daɗi, ba ki da walwala, ba kya cikin farin ciki, ba kya cikin kaza, ba kya cikin kaza. To amma haƙurƙurtar da kanki kike yi, dole kuma ke ɗin nan zaki zo ki sauko akan wannan damuwa ko akan wannan yanayi da kike ciki. To ina ga kuma zamantakewa da miji. Shi yasa amarya, Allah kaɗai ya san carbi nawa kika gano da ake ce miki ki yi haƙuri an tashi miki nasiha. Duk inda za a yi miki nasiha aure sai an ce miki ne a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, saboda haƙurin da yake cikin rayuwar aure yana da yawan gaske. Mijin Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa ki da shi, kowa ya taso a guri daban da ke da shi, kowa ya samu tarbiyya ko tsarin zamantakewa ko wayewar rayuwa ko matakin karatu ko fahimtar rayuwa ko gogewar rayuwa da kowa ya samu a cikin ku daban da ta ɗan uwansa. Yanzu kuma kun ce kuna so ku zo ku zauna da ke da shi ku zamo abu ɗaya ta fuskar wasu turaku ne wanda a kansu wata al'umma ta musamman za ta samu kafuwa. Ashe lokacin da muka zo muke da wannan bambance-bambancen a tsakaninmu, mu yi tsammanin cewa dole za mu iya samun bambancin ra'ayi, bambancin fahimta, bambancin manufa, za mu iya samun saɓanin ɗabi'ar harshe ma da magana, za mu iya samun saɓanin abin da zai faranta rai, domin ɗan adam duk inda yake kowa da ɗabi'unsa.
Da halayensa. Amma duka waɗannan bambance-bambance akan samu galaba a kansu lokacin da ya zamanto an biyar da su, an murje su da haƙuri. Sai ya zamanto jagora a cikin zamantakewar idan ya zamo haƙuri ne da kai zuciya nesa cikin sanya abubuwa a guraben da suka kamata, to sai ki ga wannan rayuwar aure an samu abin da ake nema na abin da ya shafi farin ciki da kwanciyar hankali da fahimtar juna a tsakanin ma'aurata. Kar mu taɓa ɗauka lokacin da aka ce ga wance shekara 10, shekara 20, shekara 40 ba ta taɓa yaji ba, ko ba a taɓa musu sulhu ba, ko ba a taɓa jin kansu ba, wai babu matsala ne. A'a, duk rayuwar auren da kike gani akwai abubuwan da suke cikinta na ƙalubale da matsaloli da saɓani da za su iya faruwa a tsakanin ma'aurata. Da haka cikin hanyoyin da malamai suke faɗa shine ki shirya ma wa wannan matsalar, kar ki ɗauka cewa babu ita, kar ki ɗauka cewa ba za ta auku ba, kar ki ɗauka cewa ke kina da wani magani da za ki amfani da shi a cikin zamantakewar aurenki da mijinki wanda wai zai sa ba za ku samu matsala ba. A'a, wannan ya saba wa ɗabi'a ta ɗan adamtaka. Da haka lokacin da ma'aurata suka shiga rayuwar aure da jin cewa za mu yi aure kuma za mu zauna kuma za a iya samun saɓani, wannan abu ne wanda yake is normal a cikin zamantakewar aure. Amma inda matsalar take shine mu bar wannan saɓanin ya girmama a tsakaninmu, ko kuma ya yi ta maimaituwa irinsa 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 ba tare da mun yi ƙoƙari mun ci galaba akan shi ba, to a nan mun samu matsala. Da haka cikin abubuwan da ma'aurata masu farin ciki suke yi ma wa kansu lokacin da duk suka samu saɓani shine na farko ƙoƙarin taƙaita da'irar saɓanin, cycle ɗin saɓanin, kar a bar shi ya faɗi. Na biyu, kar a bar wannan saɓanin ya ɗauki lokaci ana yin sa, domin zama cikin ɓacin rai da damuwa tsakanin ma'aurata yana kawo kowa ya dinga nisa da ɗayan ɓangaren ba tare da ma ya fuskanci cewa yana yin nisan ba. Da haka ke mace ko da ke ce a ƙasa, har kullum shi wanda yake ƙasa dama shi ke ɗaukan gabarar wasu abubuwa na samun maslaha idan lokacin da babba ya ji cewa shi fa shi ne mai gaskiya kuma shi ne a sama. Kamar yadda shi ma babban nan da yake a sama ake so dama ake tsammanin cewa ya ɗauki girma ya zamanto wani lokacin da ƙarfin ikonsa yake samun gabarar murƙushe wasu matsalolin. Ashe da ke da shi duka kuna da gudunmuwar da za ku ba ma wa rayuwar aurenku lokacin da duk wani abu ya faɗo muku na matsala a tsakaninku, ta fuskar yaya za mu yi mu kawo mafita a cikin wannan matsalar da muka samu. Shi yasa ma'aurata wanda suke jin daɗi a cikin zamantakewarsu, ƙofar tattaunawarsu a buɗe take da juna. Idan matsala ta faru, za mu zauna mu hau teburin sulhu. Menene ne maka na ba daidai ba? Sanda aka faɗa kake zama Mr. Lawyer ya kara kai, kwato yancin kai da kai. Wasu matan akwai taurin kai, su ba su yadda ba sun yi ba daidai ba. Ni ba kaza ba ne, ni kaza ne, ni wai dole sai kin yadda cewa an miki ba daidai ba. To wani lokaci, ko in ce so da dama, ga iyayenmu nan fal a gurin mace mai irin wannan halin ba ta samun riba a gurin miji, ko tana samu? Wadda duk kullum a damarta ita gani take yi dole fa sai an yadda an cutar da ita, sai an yadda an mata ba daidai ba, kuma sai ta kwaci haƙƙinta da bakinta da kariyar da za ta ba wa kanta. Wallahi irin wannan matan ba sa morewa maza, ba sa morewa namiji, saboda shi namiji a ɗabi'arsa akwai yanayin da wani lokaci akan shiga, kikan wani abu da ake cewa ki dafa mutum da ruwan sanyi ko, to kikan dafa shi da ruwan sanyi sai ki samu riba a gurinsa sama da yadda zaki ce ke zababbaka shi zaki. In zafin kai zaki nuna, namiji ya fi ki shi. Shi sa akwai lokacin da in kika fahimci, musamman kika fahimci ɗabi'u da halin mijinki, kwantar da kai da neman maslaha yana cikin abin da zai baki daraja da kima a gurinsa. Ba ina cewa kullum a rayuwa dole ki ɗau laifi ba, ba ina cewa kullum ke za ki nemo maslaha ba, ba ina cewa duk abin da aka yi ke ce mai laifi ba, amma ina cewa ke ce kika yadda kike ƙasa, ke ce kika yadda cewa aljanna kike nema, ke ce kika yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin sifa ta matan aljanna ita ce macen da lokacin da mijinta ran shi ya ɓaci, ko daga gare ta ne ko daga wani ta, za ta ce idona ba zai tozali da bacci ba har sai ka yi farin ciki, har sai ka yafe mu. To irin wannan matan nake baki sako. Lokacin da duk kike hango irin waɗannan abubuwan, To za ki samu sauƙi a cikin al'amura. Ba za su tafi gaba ɗaya ba, sunnar rayuwa ce, amma za ki samu sauƙin su. Kamar yadda cikin abubuwan da za ki taimaka wa kanki ko za ku taimaka wa kanku gurin samun nasara da farin ciki a cikin rayuwar aure, ɗaukan darasi a saɓani idan ya faru. Duk sanda matsala ta faru, aka zo aka hau rimi, aka sauko, aka yi waye, duk aka yi, aka wuce gurin, to ke da mijin duka sai ku ba kanku assignment. Me ya faru? Sai ya duba wani hanyoyi muka bi muka samu maslaha, menene da na ya sa zuciyar shi ta yi taushi ya sako daga fushin da yake, menene kaza, sai mu ɗauki darasi akan wannan abin. Duk mutumin da ya sanya irin wannan a cikin mu'amalarsa ma kai ta rayuwa ga baki ɗaya, to zai samu sassauci a cikin rayuwarsa na matsaloli da yawa, ɗaukan darasi da izina akan abin da suka faru a cikin rayuwa. Amma dai ina so in ce miki, lallai ma'auratan da suke cikin farin ciki ma'aurata ne da sun yadda da cewa suna masu tattaunawa da junansu a cikin al'amura masu yawa na rayuwa. Suna da teburin da suke yin musayar ra'ayiyyukansu a tsakaninsu, teburin da suke tattauna matsalolin rayuwarsu da neman ma kansu mafita, teburin da suke bijirar da abin da zuciyar kowanne yake kunshe da shi na manufofi na abin da ya sa a gaba a rayuwa, domin su zamanto sun taimaki junansu, sun ba junansu gudunmawa akan wannan. To sai ki ga wannan ma'auratan rayuwarsu kullum tana ne a tare da juna. Ya san ina kika sa gaba, kin san inda ya sa gaba. Ya san me, kin san me ya nufa, shi ma ya san me kika nufa. Kuna samun fahimtar juna yau da gobe, kuna kuma kuna jin cewa ku ciko ne a rayuwar kowane ɓangare. Mace ta ji cewa lallai da rayuwarta da gudunmuwarta da tasirinta miji yake samun rayuwarsa ta cika ta kammala, kamar yadda shi ma ya dinga jin ko yake jin irin wannan, saboda irin yadda kuke da tattaunawa a tsakaninku da hira ta ɗeba kewa, sai ya zamanto ko wani sakakken abu ne ya faru a rayuwar ɗaya, Allah Allah yake ya haɗu da ɗayan a samu zama domin ya gaya mishi, saboda yana jin da isar mai da wannan saƙon ne rayuwar shi ko wannan abin farin cikin nasa zai cika, ko in ma damuwar ne idan ya faɗa wa abokin zamantakewarsa, to za a samu mafita akan wannan damuwa. Cikin hanyoyi da ma'aurata wanda suke jin daɗin rayuwarsu suke siffantuwa da shi shine ma'aurata ne masu kiyaye sirrin junansu, masu kiyaye amanar zamantakewarsu, wanda suka yi da cewa rayuwarsu yanda ba zan yi abin da zan tozarta kaina ko in tona wa kaina asiri ba, to ba zan yi abin da zan tozarta wa mijina asiri ko in kawo abin da zai rage mishi kima da mutunci ko tonan asiri a gurin shi ba. Wannan kuma yana cikin abin da ya karanta a cikin rayuwar mutum yanzu, musamman daga ɓangaren mata, saboda mu ne 'yan magana. Cai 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 cai, faɗi ba a tambaye ki ba, labari da wanda ya dace da wanda bai dace ba, da wanda ta dace ki gaya da wanda bata dace ki gaya ba. Komai sai a ta ba da labari. Ba komai ba ne abin ba da labari a cikin zamantakewar aure, kamar yadda kuma ba kowa ne ya cancanci a bashi labarin abin da ya cancanci a fitar din ba. Ki zamanto mace wayayya wadda kike gane mawa me abubuwan fitarwa a cikin rayuwar aure, me abin da wannan sirrin gidana ne ba zan fitar da shi ba. Kamar yadda shi ma namiji ya samu wannan a cikin rayuwa na cewa iyali na sirri na ne, alfarma ta ce, mutunci na ne, ba kowa ne ya cancanci ya ji me muke ciki na matsala tsakanina da iyalina ba, ko ma da kuwa jin daɗi ne. Sanin irin waɗannan matakan yana cikin abin da yake sa rayuwar auren nan ta samu amintuwa, domin yakan zamanto galibi abu yakan gurɓata a tsakanin ma'aurata gwargwadon yadda bakuna suka yawa a cikin matsalolin wannan aure ko zamantakewar wannan auren. Ko kuma ko da bakunan ba su yawa ba, idan Allah ya jarabce ku ya zamanto wa'inda suke da bakunan a ciki ba mutane ba ne wanda suka san ta kamata kuma za su ba da shawarwari akan abin da ya kamata, sai ki ga al'amuran suna madadin a samu sauƙi sai al'amuran su zamanto sun cuɗe, sun ƙara samun hatsaniya a tsakani. Don haka dai ma'auratan da suke wa'inda rayuwarsu take cikin jin daɗi shine ma'auratan da suke cikin sirri. Rayuwar auren ku ta zamanto akwai sirri a ciki. Sanda duk miji ya sanar da ke wani abu da yake ciki na rayuwa, wani yanayi da kuke ciki, wani abu da yake tunkaro ku, wani buri da yake nufi, ba yana nufin ki je sai kin gaya ma wa ƙawayenki ba, ba yana nufin sai kin gaya wa sisters ɗinki ba, ba yana nufin sai kin kai wa mahaifiyarki labari ba. Yana nufin ke abokiyar rayuwar shi ce, ki zamo ma'adanar sirrin shi. Cikin hikimar da za mu fahimta kenan, kamar yadda kullum malamai suke faɗa a ƙarƙashin tafsirin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna."
Ku sutura ne a gare su kamar yadda su ma sutura ne a gare ku. Ashe ma'aurata sutura ne ga junansu. Duk wani abu na aibi, kowane ɓangare ƙoƙari yake ya kare ɓangaren ɗayan kar a ga wannan aibin. Duk wani abu da za a ga baƙin mutum da mutuncin shi zai taɓu a ciki, ƙoƙari kake yi ka kare ɗan uwanka, abokin zamantakewar aurenka, miji ne ko mace, kar wannan abun ya bayyana. Duk wani abu da shi yake so ya kare mutuncinsa akan wannan abin ko yake so ya kare sirrinsa game da wannan abin, ki taya shi kare wannan abin, saboda da wannan ne za ki tabbatar da cewa ke sutura ce a gurin shi, kamar yadda shi ma da wannan ne zai tabbatar da cewa lallai shi sutura ne kuma kariya ce ta musamman a gare ki. Cikin hanyoyi, ku juri junanku tsakaninku lokacin da duk wani ɓangare ya faɗa wani abu da ake cewa fatar rukud, ma'ana wani yanayi da za a iya samu a cikin rayuwa na gangara daga kan wani mataki na sama da ake kai. Lokacin da kike zaune da miji yake da cikakkiyar lafiya, wani lokacin yana hali ne na mai sama, sai Allah madaukakin sarki ya jarabce shi da wata lalura, wani ciwo, ya zamo mai fatratul rukud. Lokacin da mijinki yake da dukiya, yake biya miki bukatunki akan abin da kika nema, sai aka wayi gari da babu, an tafi mai fatratul rukud. Lokacin da mijinki yake matashi, yake je da jini a jika, yake kai kawo, yake tsayawa akan dukkanin wasu al'amuranki, sai aka yi matakin da ya girma yanzu, yanda yake da ya tsaya ya baki mazarjika da gudunmuwa a cikin rayuwarki, yanzu bai samu wannan ba, ya zamo mai fatratul rukud. To irin wannan su ne fatarat ɗin da tsantsar ƙauna take bayyana a tsakanin ma'aurata. Sanda ɗaya ɓangaren ya faɗa cikin damuwa ko aka samu koma baya akan abin da yake da shi da za a iya cewa wannan abu ne da ɗan adam zai iya samun mamora lokacin da duk ya matso kana da wannan abin. To in ya zamo babu wannan abin, to a nan haƙiƙanin ƙaunar da ake da'awa take fitowa. Mace in Allah ya jarabce ta da rashin lafiya, da shiga wani irin yanayi na rashin lafiya, watakila wadda za ta bayyana a jikinta ko da za ta fito ko da ta dinga jin raɗaɗinta ne a jiki, wallahi maza sai wanda Allah ya zaɓa. Wani tattara ki ma zai gaba ɗaya ce ki koma gida a kula da ke, saboda ba zai iya jurewa ba. Kun ga a nan da yi ne bai yi juriyar ma wannan yanayin ba. Miji lokacin da ya zamanto bayi da shi, an shiga hali na babu, an shiga hali na kamfa na rashi. A nan yanayin ake gane mace mai haƙuri, mai ƙaunar miji da gaske. Ta ce yau a kawo, ya ce babu, gobe ya dawo ya ce ki haƙuri ba a samu ba, jibi ya dawo ya ce yi haƙuri ba ta ba da ɗan kaɗan abin da bai taka kara ya karya. To a nan zai gane haƙurinki da asalin ƙaunar da kike mai da gaske kike dama, ko kuma baki san ba haƙiƙanin ƙaunar kike ba sai a nan. Da haka ma'auratan da suke cikin farin ciki masu jurar irin waɗannan yanayi yakan ne a tsakaninsu. Kuma wannan na buga mana misali ne da watakila abubuwan da za su iya fitowa fili masu matsala da yawa. Amma fa mu gane fataratu rukud a cikin zamantakewar aure ba wai wannan ba ne kaɗai. Duk wani rauni da kika sani ɗan adam zai iya shiga, to yana samun, ana samun fahimtar me abin da ɗaya ɓangaren zai jura. Lokacin da mace take da juna biyu, mu buga misali, tana cikin rauni ko ba ta ciki? Allah ya ambaci wannan da rauni, ya ce wahanan ala wahnin, rauni bayan rauni. Mace tana shiga yanayin da rashin lafiya, ita kanta ma watan kin tambaye ta me yake damun ki ko me kike so, wala bata sani ba, saboda yanayin da za ta shiga. Za ta nafsiyarta, ma'ana zuciyarta da tunaninta yakan taɓu. Na wata sai ta zamanto mai saurin fushi, wata sai ta zamanto mai rauni, daga an yi mata abu sai ta shiga damuwa, wata haka nan ma za ta je ta zauna ta yi ta kuka, wata ƙwarin jiki ne ba ta da shi, wata kaza. Idan miji ya kasa haƙuri da matar shi a irin wannan yanayin, kuna gaya za ta je? Za ta fahimci cewa yana son ta da gaske? Za ta yi mai wannan tunanin? Ba za ta yi ba. Ashe lokacin da ma'aurata duk suke lura da junansu a irin yanayin da suke buƙatar a tallafi mutum a kansa, to yana nuna cewa eh, wannan abokin zamantakewar tawa yana zaune da ni rayuwa ta gaskiya, rayuwa ta amana, rayuwa ta soyayya ta haƙiƙa, ba wai rayuwa ta morar mutum da ake cewa an ci moriyar ganga sai a yau da karanta ba, lokacin da babu wani abin da za a mora kuma sai a watsar da kai. Shi yasa sai ku gani irin waɗannan ma'aurata ɗin, don da Allah madaukakin sarki ya jarabci wani ɓangaren, ɗayan ya jure, to kuma in aka wuce wannan jarabawa sai kaga yana yi ƙara daraja da kima a tsakaninsu.
Idan namiji ne, in dai har ɗan halak ne, sai ya ƙara mutunta wannan matan, sai ya ƙara ganin darajarta, ya ƙara ganin girmanta. Yau ko da an wuce wannan halin rashin, an wuce wannan fakar, ya zo ya kawo wasu matan ya aje, sai ku ga baya haɗa ta da wasu, saboda ya san cewa wannan mace ce yar alkawari, ta jure shi lokacin da yake cikin halin matsi. To irin wannan abun idan aka same shi a cikin zamantakewar aure, ana samun farin ciki, ana samun kwanciyar hankali. Cikin hanyoyi na ma'auratan da suke rayuwa cikin farin ciki, su ne ma'auratan da suka yarda da juna, suka samu aminci da juna ta fuskar na yadda wani ba zai ci amanata ba, na yadda wani ba zai yi abin da a gaban idona daban yake ba, a bayan idona daban, na yadda wani mai kare mutunci na ne, mai kare darajata ne, na yadda wani duk abin da zai sanya a mu'amalar mu da zamantakewar mu gaskiya da gaskiya ce, babu abin da yake akasin haka. Wai Larabawa suna cewa wai ita gaskiya kamar gina gini ne da yara. Kusa irin ginin nan da yara suke yi a yashi ba, da Allah bai da wahalar yi? Yana da wahala. Lokacin da yaro ya zo yake so an zubar da yashi ɗin nan, an zube shi, an zo wannan zai ce zan gina gida, zan gina fada, zan gina kaza. A hankali a hankali yara suke bi suna yi, a taro can, a ɗan na nan gurin, a yi nan gurin, aka gina, kuma sai kaga yayi kyawu kamar kai ya rushe. Ga shi ko lallaba shi ake yi saboda ba a so ya rushe, amma abu kaɗan aka sa sai ya tungure shi, sai ya rushe. Maida shi cikin sauƙi ne. To kamar haka yadda take a tsakanin mutane. Sanda kika zo kike rayuwar aure da mijinki, kuna ƙoƙarin gina hoton junanku ne a zukatan juna. Idan yau da gobe, yau da gobe bai kama ki da ha'inci ba, ina ce ha'inci ba ina nufin a gurin kare mutuncinki ba ma, ina nufin ha'inci a cikin zamantakewar ku. Sanda ya kawo gida kayan abinci ya ajiye, ya san kina kula mai da shi. Sanda duk ya kawo ko kuɗinsa ko takaddunsa ko kaza, ya san yadda kika san shi ne yake riƙe da wannan abin, haka zaki riƙe mishi. Sanda ya gaya miki magana, ya san ke ma'adanar sirrinsa ce. Sanda ya zo neman shawara, zaki ba shi kyakkyawar shawarar da zai auna ki ya gani, eh, wannan shawara ta gaskiya da amana kika ba shi. To wannan in suka taru yau, gobe, jibi, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara kaza, sai ki gina fiƙa, miji sai ya yadda da ki. To da matarsa saboda hankalin shi kwance yake da ita. Kamar yadda shi ma idan ya samu ya gina wannan yaddar a zuciyarki, kike jin daɗin zamantakewa da shi. Ran da aka rusa wannan yaddar, kuna ganin ma'auratan nan za su ji daɗin zama da juna? Kullum a cikin ɗarɗar kike, kullum a cikin rashin kwanciyar hankali kike. Ke da shi kun dinga ɓoyo tsakaninku da juna. Shi yana ƙoƙarin kare abin da kar ki ji ki fallasa, kar ya gaya miki ki ɗaga mai hankali, kar ya sanar da ke ki tale kafar shi, ki taɗiye shi, kar ya zo ya ce miki na je kasuwa na yi wani kasuwanci na samu riba, ki kawo list ɗin buƙatu, saboda kawai ke damuwar ki kanki. To kin ga sai ya zamanto rayuwar ku gashi kuna tare a gida ɗaya, kuna rayuwa a ƙarƙashin rumfa guda, amma kowa yana ɓoyo ma kowa. Wallahi da ke da shi duka ba ku da nutsuwa da kwanciyar hankali yadda ya kamata. Da haka ki yi ƙoƙarin ki gina yaddar a cikin zuciyar mijinki game da ke, kamar yadda ke ma ki yi ƙoƙarin ki samu dalilan da za su sa ki samu aminci da yadda da shi da nutsuwa da shi, sai ku samu rayuwa wadda take mai daɗi da za ku yi ta cikin farin ciki da kwanciyar hankali a tsakaninku da juna, saboda kun yadda da juna, kun aminta da juna, kun yadda cewa ba za ku ha'inci juna ba, kun yadda cewa ƙaunar ku ta gaskiya da gaskiya ce. To sai ku samu kwanciyar hankali. Ana ta ɗaga min hannu lokaci, bari in zaɓi wannan guda ɗaya in rufe mana da ita. Zukatanku dole su zamanto wani abu kamar da ake kun san soso ko soson katifa ko. To lallai ne ku samu zukatan da suke yadda kika san soson katifa wurin naɗar abubuwa, sannan kuma suke da saurin tsiyayar da wannan abubuwan idan aka matse wannan soson katifa. Yanzu idan na ɗauko soson katifa na tsumbula shi a cikin ruwa, dandanan zai tattaro ruwan ko, amma idan na ɗaga shi na matse, danka ɗaya zan mai, sai abin nan yayi ya tsiyaye. Ma'auratan da suke jin daɗin zama da juna ba sa riƙo, ba sa barin ƙirjinsu ya zamo kamar taska ta adana ɓacin rai da damuwa. Ya yi miki kin aji, Ya kuma miki kin aje, ran nan ya ce kin aje, ran nan bai siyo ba. Ya baiwar Allah, ina za ki kai wannan bakar taska a kirjinki? Dole ta miki nauyi, dole ke ma kanki ba za ki farin ciki da rayuwarki ba. Dole a wayi gari ki ji wannan mutumin tun kina ganin farin shi, kina ganin masoyi ne, yau kawai ya zama mijin kaddara da ake cewa, ko zaman yaya. Duk irin wannan dalilan ne suke haifar da wannan kalmomin. Ni zaman yaya nake yi, in ji ya ce miki zaman yaya? Babu. Addini ba haka ya ce ba. Ca aka yi litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ki nemi dalilin da zai sa ki samu soyayyar mijinki da kwanciyar hankali a zamantakewar ku, kamar yadda namiji duk mai wayo ba zai yadda ya bar matar shi ta kai matakin da za ta dinga jin tana zaune da shi ne dan ba yadda za ta yi ba, dan ba ni da mafita, dan kaza dan kaza. A'a, ya yadda da matar shi ta ji cewa tana zaune da shi ne rayuwa ta kwanciyar hankali da jin daɗi a rai. Da haka abin da nake so in ce, kar ki zamo mai riƙo, kar ki zamo mai adana baƙin ciki da damuwa a cikin zuciya. Kar ki zamanto mace wadda duk abin da aka yi na ɓacin rai baya wucewa a gurinta. Irin wannan ita da kanta bata zauna da kanta lafiya, bare a zauna da ita lafiya. Da haka yadda na kwatanta miki sosan nan, in an zuba an zuba kin sha, ki zamo mai haƙuri, mai juriya, mai kawaici. Sanda kuma kika tashi amayarwa, ki amayar da shi bai ɗaya, kuma ya tafi kenan, babu riƙo, a wuce wurin, a buɗe wani sabon shafin. To wannan sai ku zauna da juna da kwanciyar hankali da nutsuwa. Gaba ta ƙarshe da zan rufe da ita, duk inda ma'auratan da suke rayuwar aure ta jin daɗi da farin ciki suke, musamman idan ya zamanto ma'aurata ne waɗanda suke rayuwa a ƙarƙashin inuwa ta addinin Musulunci, to lallai ya zamanto kuna yi wa junanku addu'a ta alkhairi, kuna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da zukatanku, ya amintar da ku da junanku. Shi yasa cikin hanyoyi da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma, Zakariya alaihi salatu wassalam da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa ya samu jinkiri na haihuwa, lokacin da ya zo yake ta addu'a, yake ta addu'a, yake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya bashi zuriya ta ƙwarai. Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi ba mu labarin yadda aka amsa mishi, sai Allah ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu. Sai muka amsa mishi, muka yi mishi kyautayi da Yahya, kuma muka shiryar masa da matarsa. Insha Allah Maɗaukakin Sarki shine mai shiryarwa. ‘Ya'ya ana jin garɗinsu ne lokacin da suka samu daga uba na gari, uba abin alfahari, miji wanda zaki nuna shi a ko ina ki ce wannan mijina ne. Mace ana jin daɗin 'ya'yan da ta bayar ne lokacin da ta zamanto nagartacciya, mace mai tarbiyya, mai mutunci. Sai ki ga 'ya'yanki ma sun yi kima, sun yi mutunci a gurin miji, saboda kin kare martabar kanki, kin kare mutuncin kanki. To kuma duk yadda ɗan adam ya kai ga son ya gyara rayuwarsa, duk yadda ya kai ga son ya alkinta ta, duk yadda ya kai da son ya zamo nagari, wallahi yana biyo bayan shiryarwar Allah Maɗaukakin Sarki ne. Domin Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya ce da manzansa, kai kan baka shiryar da wanda ka so ka ga dama ya shiru. Allah Maɗaukakin Sarki shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Ashe shiriya tasa ce, nutsarwa tasa ce, amintarwa tasa ce. Da haka mu zamanto masu yi ma junanmu a tsakaninmu da mazajenmu addu'o'i na alkhairi. Allah ka shiryar da mijina, ka shiryar da shi gare ni. Allah ka shiryar da ni, ka shiryar da ni ga mijina. Allah, duk abin da zai dame mu, Allah ka yi mana maganinsa. Ya Allah, kakka jarabce mu da matsalolin da za su hana mu kwanciyar hankali da nutsuwa da juna. Allah ka sanya soyayya ta da ƙaunata da nutsuwa da miji yake nema a gurin mace tawa a zuciyar mijina. Wallahi ki zauna ki ɗauki lokaci a dare ki roƙa a gurin Allah. Duk wani bigire na amsa addu'a, karki wasa da shi gurin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Da wannan sai ki ga rayuwarku kun samu aminci, kun samu kwanciyar hankali. Sa'ilin da duk sanda kika ɗauka wata iyawar ki ce, wata dabara ki ce, wani riko da wasu abubuwa ne na kyale-kyale na kaza na kaza zalla zai baki, to ina gaya miki ta iya yiwa Allah ya baki da dabara ki a ga ina zaki kai, ina zaki je. Duk wani abu da kike tunanin yana tasiri gurin samar da wani abu ko haifar da wani abu, yana faruwa ne bayan mai ƙaddarawar Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka ma'auratan da suke masu jin daɗin zamantakewarsu da juna, to su kasance masu addu'a da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya amintar da zamantakewarsu, ya kare musu duk wani abu da yake na damuwa da zai iya kawo tarnaƙi da rashin kwanciyar hankali a cikin Zamantakewar aurensu, ya sanya soyayya da fahimtar juna a tsakaninsu, domin soyayya ita ce tushen aure. Duk auren da aka ce babu soyayya a ciki, akwai matsala. Da haka ki roki Allah, Allah ya tattalan miki wannan matsayin nan da kike da shi a gurinsa. Allah ya tattalan miki wannan soyayya da kike da ita take a cikin zuciyarsa da kuma wanda yake da ita a cikin zuciyarki tashi, domin da wannan ne rayuwarku za ta zamanto rayuwa wadda take cike da marari da farin cikin da ku da kanku za ku zamanto su'ada, ma'ana da suke rayuwa cikin farin ciki, iyalanku su taso cikin farin ciki, sai ki ga rayuwar gabaki ɗaya ta yi armashi, an samu abin da ake so a samu na riba da kwanciyar hankali a ciki. Lokaci ya riga ya cin mun tun ɗazu, masu rikodin suna ta nuna min yanayi na lokaci, kuma ga yanayin magariba ya karatu. Da haka da waɗannan 'yan kalmomi nake yi mawa amaryarmu mai tsada Zainabu. Kar ku ce na yi son kai don sunana ne ko. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ki da rayuwar aure ne cike da farin ciki da kwanciyar hankali. Duk abin da ake fata ake buri a cikin zamantakewar aure, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ki da shi a cikin zamantakewar aurenki. Abin da ake neman tsari da shi na damuwa da tashin hankali a zamantakewar aure, Allah Maɗaukakin sarki ya kare ki daga wannan abu. Allah ya azurta ku da zuriya tayyiba. Allah ya baki matsayi na kolin koli a zuciyar mijinki. Ɗan mata ƙawayen amarya, Allah ya kawo mazaje na ƙwarai. Allah ya sa ku zamanto mataye na ƙwarai ga wannan mazaje na ƙwarai. Zawarawan mu, Allah Maɗaukakin sarki ya samar muku da canji na alkhairi. Waɗanda suke cikin gidaddajin aure, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana kwanciyar hankali da farin ciki da amintuwa da tsakaninmu da mazajenmu. ‘Ya'yayenmu, Allah ya shirya mana da su, ya ɗora mana su akan tafarki madaidaici. Duk abin da ya dame mu, Allah Maɗaukakin sarki ya iyar mana a kansa, ya yaye mana shi. Bukatunmu na ƙwarai, Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mana. Wanda ba na alkhairi ba, Allah ya musanya mana da abin da yake alkhairi ne a gare mu. Allah ya iyar mana akan abin da duk yake damun mu ko muke jin tsoro akan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya iyar mana, ya ba mu mafita a kai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.